Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za hare-haren Isra'ila na ci gaba da laƙuma rayukan gwamman Falasɗinawa har da yara a Gaza. A jihar Tarabar Najeriya an waye gari da zaman makoki cikin zulumi sakamakon kisan mutane sama da 40 a rikicin manoma da makiyaya.
Ana cikin halin tashin hankali, mutane suna ɗarɗar, babu bacci da yawa, wasu suna garin Karim, wasu kuma sun gudu zuwa Jen.
Muke zama mun kai 1,700, zama ba wurin kwanciya, ga yunwa.
Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun buƙaci majalisa ta fito ta yi bayanin yadda ake kashe naira biliyan 5 da ta ware a kasafin kuɗin 2025 domin gudanar da aikin sa ido.
Odito na ƙasa ya dace a ce duka rahoton ɗinsa ina kawo irin bayanai-bayanai na abin da ke faruwa a majalisa. So dole ne a tashi a ɗan yi gyara a kwastarima, a tabbatar da kan cewa an rage cuwa-cuwa a cikin tafi da harkar gwamnati.
Ƙawancen ƙasashen yankin Sahel na IES ya ɗauki matakin kafa bankin saka hannun jari da ci gaba. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Trump ya soki Vladimir Putin a wani salon kalmomi masu ƙarfi da ba a saba ji ba, inda yake bayyana shugaban na Rasha a matsayin wanda ke nuna rashin hankali. Shugaban na Amurka na waɗannan kalamai ne sakamakon hare-hare da ruwan bama-bamai da Rasha ke yi akan Ukraine babu sararawa. Mr. Trump ya ce shugaba Putin na kashe mutane ba gaira ba dalili, don haka yana duba yiwuwar sake ƙaƙaba Moscow sabbin takunkumai.
President Trump seemed to have lost patience with the Russian.
Wakilar BBC ta ce da alama shugaba Trump ya soma gajiya da Rasha, domin ya gargaɗi Putin cewa idan ya ci gaba da yunkurin mamaye ilahirin Ukraine, to tabbas ƙarshen Rasha ya zo. Hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense a Gaza ta ce Falasɗinawa 20 aka kashe a hare-haren Isra'ila da suka faɗa kan wata makarantar da 'yan gudun hijira ke mafaka a zirin.
An intense fire engulfed the school after it was
Wakilar BBC ke bada labarin yadda aka ga gobara ta tashi a ɗakunan karatu. Gawakin mutane da dama sun ƙone ƙurmus, ciki har da yara a wani bidiyo. Akwai kuma gwamman da suka jikata da waɗanda suka samu munanan ƙuna. Jami'ai na kuma cewa akwai kuma wasu mutum huɗu da suka mutu sakamakon fadawar makaman da ake jefawa a gidansu da ke tsakiyar zirin Gaza. A jiya Lahadi sojojin Isra'ila suka sanar da cewa burinsu a yanzu shine mamaye kusan kashi 75 cikin 100 na Gaza. Shugaban wata ƙungiya da Amurka da Isra'ila suka amince ita ɗaya tilo ta riƙa shigar da kayan agaji Gaza ya ajiye aikinsa. Jake Wood ya ce a bayyane ke karar cewa ana son amfani da gidauniyar da yake shugabanta ta tallafawa Gaza domin cimma wasu muradai na daban da kuma rabon kayayyaki marasa inganci, wanda hakan ya saba dokar ayyukan jin kai da ba da taimako. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya dai na zargin ana son amfani da gidauniyar a matsayin wani makamin yaƙi. Mr. Wood ya buƙaci Isra'ila ta faɗaɗa damar da take bayarwa na shigar da kayan taimako Gaza. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce ya baiwa Tarayyar Turai ƙarin wa'adin wata guda ta yanke hukunci kan yarjejeniyar kasuwanci domin kaucewa fuskantar sabbin takunkumansa.
But on Friday, we heard from President Trump and threatened.
Wakilar BBC ta ce a ranar Juma'a muka ji Mr. Trump ya barazana lafta musu ƙarin harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da ake kaiwa Amurka daga Turai. Amma bayan tattaunawa ta waya da shugabar gudanarwar hukumar Turai Ursula von der Leyen, Mr. Trump ya ce ya tsawaita wa'adin zuwa watan Yuli domin ba da damar cimma yarjejeniya. Ms. von der Leyen ta shaidawa kafofin sada zumunta ko ta shaida a kafofin sada zumunta cewa Turai na son cimma yarjejeniya kuma a shirye take ta zurfafa tattaunawa. Amma idan dai ana son a gamsu ko a samu gamsuwa, to dole a ƙara musu lokaci. Dubun dubatar al'umma sun taru ɗauke da kendira domin juyayin cika shekara 5 da kisan da aka yi wa Ba'amurken nan bakar fata George Floyd, wanda ɗan sanda ya aikata a Minneapolis. 'Yan uwansa sun alkawarta ci gaba da gangamin neman tabbatar da adalci a wariyar launin fata duk da yanayin da na siyasa da aka tsinci kai yanzu haka a ƙasar Amurka. Kanin Safilo ne ya ce ba za su taɓa karaya ba. Mutuwar Floyd ta haifar da gangamin Black Lives Matters, wato rayuwar bakar fata na da muhimmanci, domin shawo kan matsalar kyamar jinsi. Sai dai shugaba Trump na ɗauka matakan da suka ci karo da wannan manufa a Amurka, inda yake soke shirye-shiryen daidaito a gwamnati da jami'o'i da kuma hukumomin shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Za mu soma rahotannin namu ne da batun hare-haren da Rasha ke kaiwa Ukraine, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai ji daɗin abin da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ke aikatawa ba bayan manyan hare-haren da Rasha ke kawai Ukraine har yanzu. Cikin jawabin da ya yi da ɓacin rai, ya ce abin da Putin ke aikatawa sam ba daidai ba ne kuma rashin hankali ne. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Aisha Sharif Baffa.
Tun da farko shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shirin da Amurka ta yi akan hare-haren baya-bayan nan da Rasha ta kai kamar karfafawa Putin gwiwa take, inda ya buƙaci a ƙara matsawa Rasha lamba kan ta daina abin da take tare da sanya mata takunkumai masu zafi. Akalla mutum 12 aka kashe yayin da aka jikkata wasu gwammai a Ukraine a wasu hare-hare da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami cikin dare. Waɗannan na cikin hare-hare mafi muni da Rasha ta kai a cikin dare guda. A safiyar yau Litinin ma an ji karar gargaɗi akan hare-haren da ke tafe a yawancin yankunan Ukraine. Akalla mutum uku aka raunata, ciki har da wani yaro, a arewa maso gabashin birnin Kharkiv, a cewar magajin garin yankin. Da yake magana da manema labarai a New Jersey a daren jiya, shugaba Trump ya ce. Ya ce yana kashe mutane da dama, ban san irin abin da ke faruwa da Putin ɗin da na jima da sani ba. Yana aikata hari da makaman roka a birane da dama, sannan kuma yana kashe mutane. Gaskiya bana jin daɗin abin da yake yi samsam. Ko da aka tambaye shi ko yana duba yiwuwar ƙarawa Rasha takunkumai, sai Trump ɗin ya ce ko shakka babu. Dama dai shugaban na Amurka ya sha nana ta ɗaukar matakin hakan, to amma bai yi ba. Shugaban na Amurka ya kuma soki shugaban Ukraine ma, inda ya ce baya yi wa ƙasarsa adalci bisa la'akari da irin abin da ke faruwa a Ukraine ɗin. Duk da cewa ƙawayen Ukraine na shirin ƙara ƙaƙabawa Rasha takunkumai, Amurka ta ce ko ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an tattauna domin samun zaman lafiya a Ukraine, ko kuma ta yi gaba abinta idan har babu wani ci gaban da ya biyo baya.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To a Najeriya ma batun kisan ne, inda al'ummar jihar Taraba ke ci gaba da makoki bayan hallaka mutum sama da 40 sakamakon rikicin makiyaya da manoma da ya faru a ƙarshen makon nan. Rikici a yankin Karim Lamido ya tilasta ɗaruruwan mutane gudun hijira, kuma mutanen yankin sun ce suna cikin hali na zaman ɗarɗar sakamakon fargabar a kawo musu hari. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garuruwan Mungalalau da Mungadosa da ke yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba sun ce suna cikin ɗarɗar tun bayan rikicin da ya barke a tsakanin makiyaya da manoma a yankin, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum sama da 40. Wani mazaunin garin na Mungalalau ya ce fiye da rabin mutanen garin nasu sun tsere saboda fargabar rashin sanin abin da kaje ya zo, sannan kuma akwai wasu da ke kwance a asibiti suna karɓar kulawar likita.
A rikici na baya-baya ɗin nan ya afko a Munga Doso da kuma Munga Lilau, wanda an samu mace-mace rai, kai mass burial na mutum wajen 47. Akwai mutane kaman wadda ni na tabbatar mutum ya kai ɗaya zuwa uku wadda suna karɓan jinya in a garin Karim.
Me ya sabbaba rikicin?
Rikicin ta faru da farko a gefen Bandawa tsakanin makiyaya da manoma ne akan maganan isha gona. So daga can rikici din da yake muna maƙwabtaka ne na ƙauyuka ɗin, sai abun ya escalating, ya fara shafan su ƙauyuka kamar Munga Doso da Munga Lilau wanda suna kusa-kusa da ita Bandawa ɗin.
To kamar wani hali ake ciki yanzu a garin?
Gaskiya ana cikin halin tashin hankali, mutane suna ɗarɗar, babu bacci da yawa, wasu suna garin Karim cikin asalin headquarter na local government ɗin, wasu kuma sun gudu zuwa Jen.
To kamar yanzu akwai jami'an tsaro ne a garuruwan duk da su amma mutane ke barin gari?
Jami'an tsaro suke su kalila ne, ba za su iya kare rayukan mutane duka ba, shi ya sa mutane suna gudun hijira.
Shi ko wannan mutumin da yanzu haka ke gudun hijira ya shaida min halin da suke ciki.
Bayan faruwa wannan lamari a Munga Doso, yanzu ana zaman ɗarɗar, ga mu kuma a ma zama ma a saye muke mu ma. Muna zama a primary school na Jaka Primary School Jen. Inda muke zama mun kai 1,700. Zama ba wurin kwanciya, ga yunwa, ba abin da dai zai maka daɗi, kai ma ka san dan gudun hijira duk inda ya samu kanshi ba bacci.
Shi ma dai wannan mutumin da yanzu haka shi ma yake hijira a gidan wasu 'yan uwansa kiraye ga hukumomi a jihar da suka musu ɗauki.
Mun rasa abubuwa da yawa, gashi mun zo mun zanna, musamman abin da muna fuskanta yanzu akwai yunwa. Abin da ya fi damu shine Fatan mu fa mu samu zaman lafiya ne, abin da mu yana damun mu da zaman lafiya babu, kullum hankalin mu a tashin nan.
Tun dai faruwar lamarin, gwamnan jihar ta Taraba Agbu Kefas ya yi Allah wadai da faruwar lamarin, yana mai cin alwashin ɗaukar mataki kan lamarin. Wannan da yana zuwa ne makonni da wasu 'yan bindiga suka halaka wasu manoma biyu a garin Bandawa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Karim Lamido, jihar ta Taraba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, rundunar 'yan sandan jihar Taraban ta tabbatar da faruwar lamarin, amma 'yan sandan sun ce mutum 30 aka kashe, ko da yake ana ci gaba da neman gawawwaki. Kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP James Lashin Saminu ya yi wa Awal Janyau ƙarin bayani.
Jiya dai an kai attack a Karim Lamido tsakanin Fulani da manoma.
Mutum nawa aka kashe a rikicin?
Mutane 30 ne, amma dai a yanzu akwai wani gawa da ake nema gaskiya. Mutane ma suna tare saboda jiya shi kwamishina ɗan sanda ya ji labarin attack ɗin, da ni da shi da deputy commissioner operation mun je wajen, amma a yanzu akwai wasu gawa da still ake nema.
To kamar misali lokacin da rikicin yake faruwa, wani zai mamaki a ce babu jami'an tsaro ne kila da ba a kai ga samun hasarar rayuka haka ba.
Kasan wajen babban waje ne, sannan kuma an ba da lambobin DPO da kuma mutane, akwai sojoji, akwai civil defense, an ba da number lokacin da suka kira sannan a isa wajen can. Gaskiya wannan abu ya riga da ya faru. Major problem shine reprisal attack da yake faruwa nan ne. Sannan kuma su samu lambobi su DPO da sojoji, saboda in abu ne na faruwa ko kuma ana tunanin in ma zai faru ya samu a yi kira. To wani lokaci ina ganin kiran ya kamata a yi shi da wuri.
To kamar yanzu wani abu ne kuke yi na kaucewa sake aukuwar irin wannan al'amari da har ya kai ga kisan mutane da dama?
Ok, kamar da ya jama shi kwamishinan ɗan sanda CP Emmanuel DK Simon jiya da ya je wajen nan mun tafi da additional manpower.
Kun tafi da ƙarin jami'an tsaro kenan.
Yes, an kara mutane conventional police, an kara mutane daga tactical squad, an sake kara mutane mobalawa. To su kwanta da hankalinsu.
Amma mutane na cewa kusan suna zaman ɗarɗar yanzu haka, har suna gudun hijira, sun gudu ƙauyukansu, sun samu wasu makarantu sun fake.
Kamar da na gaya maka, an kara manpower. Nan ban jami'an tsaro da yake wajen nan yanzu kai na ganin zai isa duk wani karaman kauye ko hukuma a ƙarƙashin Karim Lamido. Ko na ganin zai iya taimakawa. Saboda akwai wasu waje da dama ba wai sun experiencing attacking nan ba. Sai aka ɗan focusing akan inda yake da damuwa sosai. Sannan kuma sai aka take advantage ana attacking wasu saboda ƙarancin manpower, amma yanzu an kara manpower.
Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Taraba kenan ASP James Lashin Saminu. To, ƙungiyar tuntuɓa ta siyasa a arewacin Najeriya wadda kuma ke jagorantar haɗakar jam'iyyun adawa a ƙasar ta ce har yanzu ba su tsayar da jam'iyyar da za su shiga ba domin ƙalubalantar jam'iyyar APC da ke mulki a ƙasar.
Da dama da za a sanar da jam'iyya na haɗaka tun ranar 20 ga watan nan. Aka zo mitin, sai mutanen SDP suka shigo, wato Nasiru El-Rufai. So SDP suka ce su ma a haɗa su mana a cikin wayannan jam'iyyar da ake dubawa wanda za a yi adopted. Shine aka ce to an ɗauke wannan announcement da sati ɗaya.
To, za mu ji ƙarin haske cikin shirinmu na hantsi. Har yanzu kwamitin da ya shafi siyasa a wani lokaci kan 'yan majalisa ne a Najeriya. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun nuna damuwa kan kuɗi naira biliyan 5 da suka yi zargi majalisa ta ware a kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 a matsayin na aikin sa ido ga ayyukan hukumomi. Ƙungiyoyin sun ce kuɗin sun wuce a hankali. Wannan kuma na zuwa ne bayan zargin majalisar tarayya da yin cushen sama da naira tiriliyan 6. Zargin da majalisar ta musanta. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ƙungiyoyin farar hular a Najeriya sun ce duk da cewa aikin 'yan majalisar na sa ido ga kasafin kuɗi da ayyukan gwamnati don tabbatar da gaskiya da adalci da kaucewa rashawa abu ne mai kyau. Amma a cewar su naira biliyan 5 da aka ware domin aikin majalisa na sa ido ya wuce hankali, la'akari da cewa hukumomin gwamnati ne ke ɗaukar hidimar ayyukan na sa idon. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC da ke bibiyar ayyukan 'yan majalisun dokokin na Najeriya.
Kuɗaɗen da muke gani yanzu an ke warewa gaskiya ba kuɗaɗe ne na da yake ya yi daidai da hankali da kuma irin aikace-aikacen da ya dace a ce an yi ba, saboda gaba ɗaya ma in an je oversight ɗin ma babu wani bincike da ke Ake gabatar da shi kamar rahoto na tabbatar da kan cewa an gano wasu kurakurai ko kuma an gano abin da yake ya dace domin a kawo gyara ko a dokance. Shi ne muke kira da 'yan majalisa kan cewa aikin su muhimmanci, ina da muhimmanci, ina da amfana da ƙasa ga demokradiyya. Saboda haka amana za su ɗauki wannan aiki, kuma mu mun yadda cewa dole ne a tanadar wa majalisa iya kuɗaɗe na hankali da za su yi aikace-aikacen su ba tare da an gurɓata su ba, ba tare da an kawo son rai a cikin al'amarin da suke ba.
Honorable Abubakar Cika Adamu tsohon ɗan majalisar tarayya ne daga jihar Kaduna. Ya ce kuɗin da ake cewa an ware naira biliyan 5 na aikin majalisar na sa ido a hukumomi ba laifi ba ne idan aka yi la'akari da girman kasafin kuɗin na Najeriya. Sai dai shi ma a cewarsa hukumomin gwamnati ne ke yin hidima da 'yan majalisar.
Ke majalisa ya kamata ta ɗauki nauyin kansu in za su tafi. Amma abin da ke faruwa, nauyin suke ɗora ma waɗanda suka je nema, suka je su duba su. In ma da biliyan 5 ɗin aka tsaya, za a yi amfani ita da gaskiya oversight, da sai in ce ma ba matsala, saboda in ka ɗauki biliyan 5 ƙasa za ka biyo aikin da aka yi ta tiriliyan kusan 50 ko 20 ko 10, kaga wani abu ne nan. To amma a tsarin sanin da na sani, ma'aikatun nan suke biyan kuɗin oversight. To kaga ai ido da ba mudu ba, amma ya san kunya. Idan har zan ɗauki nauyinka da bai zama mun wajibi ba, bai cikin budget ɗina, ka zo ka duba ni, in ɗauki kuɗin jirgin ka, in baka wajen kwana, har ma in baka wani abun hasafi, ba abin da zaka iya rubutawa a kaina. Shi yasa kake ganin duk wani oversight a ƙarshe takan zama ba doki shayi ne kawai, ba ta da amfani.
Ƙungiyoyin na farar hula dai a Najeriya sun buƙaci majalisa ta fito ta yi bayani da kuma kare kanta kan zargin da suka yi. Kamar yadda Awal Musa Rafsanjani ke cewa.
Yanzu sai a nemi majalisa ta yi bayani, ta 'yan ƙasa bayani kan me ta yi da kuɗin, me ina aka je aka kai aka yi amfani da waɗannan kuɗaɗen. A auditor na ƙasa ya dace a ce duka rahoton ɗinsa ina kawo irin bayanai-bayanai na abin da ke faruwa a majalisa. So dole ne a tashi a ɗan yi gyara, a kwastarima, a tabbatar da kan cewa an rage cuwa-cuwa a cikin tafi da harkar gwamnati da aikace-aikacen gwamnati.
Tun a watan Fabrairu ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa kasafin kuɗin na 2025 hannu bayan amincewar majalisa. Kuma majalisar tarayyar ta yi watsi da dukkanin zarge-zargen da ake yi na cushe da arin gizo bayan rahoton ƙungiyoyin da ke sa ido kan kasafin kuɗin a makon da ya gabata. A Najeriya dai duk shekara batun cushe ko ma ware maƙudan kuɗi ga wasu ayyuka a kasafin kuɗin ƙasar na haifar da cece-kuce. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya, 6 saura minti 13 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin akwai labarin wasanni. Ƙawancen ƙasashen yankin Sahel na AES ya ɗauki wani mataki a yunkurin ƙasashen na samar da 'yanci a fannin tattalin arziki, inda ya samar da kafa bankin saka hannun jari da ci gaba. An cima matsayar ne a taron ministocin da aka gudanar a birnin Bamako. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Samar da bankin saka hannun jari a yankin da aka kira da bankin ƙawance don zuba jari da ci gaba, BCID IOS, wata muhimmiyar hanya ce ta haɓakawa da kuma samar da kuɗin tsara ayyuka a sassa masu mahimmanci na yankin. BCID IOS za ta gudanar da ayyuka irin na tattara kuɗi don tallafawa haɓaka mahimman abubuwan more rayuwa dangin su makamashi, sufuri, ayyukan noma da masana'antu, da kuma shirye-shiryen ƙirƙira fasaha da sauransu, ta hanyar inganta zuba jari a tsakanin Afirka da kuma iyakance amfani da jarin waje. Wannan cibiya dai wani ɓangare ne na dabarun karya hanyoyin hada-hadar kuɗi da aka gada tun bayan mulkin mallaka. A cewar shugabannin ƙawancen na IOS, samar da wannan bankin na BCID IOS ba shawara ba ce ta siyasa kaɗai, amma kuma wani mataki ne na dabarun magance ƙalubalen tattalin arziki na ƙawancen. Wannan buri ya yi daidai da shirye-shiryen IOS na baya-bayan nan, musamman ficewa daga tsarin kuɗin sefa da kuma neman kuɗin bai ɗaya. Har ila yau, bankin zai iya zama mai samar da haɗin gwiwa mai zurfi a fannin tattalin arziki da tallafawa harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen uku da ƙarfafa sassan samar da kayayyaki na cikin gida. Samar da bankin na BCID IOS yana nuna alamar Bayyanar sabon tsarin ci gaba bisa haɗin gwiwar yanki da juriya. Sai dai a cewar ƙwararru a fannin hada-hadar kuɗin na AES, wannan mataki na iya shelanta samar da wata cibiyar hada-hadar kuɗi ta Sahel mai cin gashin kanta, wacce za ta iya yin takara da manyan cibiyoyin nahiyar da kuma zama abin koyi ga sauran ƙasashen Afirka masu neman 'yancin kai. Ta hakan ne kuma suka bayyana bankin na da AES Sahel a matsayin saƙo mai ƙarfi ga duniya. Wannan taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Niger ke fuskantar ƙalubale irin na tsaro bayan da hukumomin yankin suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko yawo, domin kafa ƙawancen yankin Sahel a watan Satumba 2023. Da yawan al'ummar aka kiyasta a miliyan 78, ƙasashen uku sun ƙudiri aniyar mayar da wannan ƙawancen zuwa wata hanyar samar da ci gaba mai ma'ana da kuma abin dogaro da kai. Wannan mataki na zuwa ne washegarin tattaunawar farko da aka yi a Bamako tsakanin ƙungiyar AES da ECOWAS dangane da sharuɗan zama tare a nan gaba.
A gaida Cima Ilai Sufu da wannan rahoton. To a cikin watan Oktoba ne ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru, yayin da rikicin da ba a gama warware shi ba ya sake kunno kai akan iyakokinta. Kusan shekaru 10 yankuna biyu na ƙasar da ke magana da harshen Ingilishi na fama da tashin-tashin hankulan da suka yi sanadiyar rayukan sama da mutane 6,000 tare da tilasta dubun dubatar mutane barin gidajensu.
Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Blaise Eyong, wanda ke bibiyar rikicin tun lokacin da aka fara tashin hankalin, ya aiko mana da wannan rahoton da Umar Shehu Elleman ya fassara.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.
Sai dai BBC na gargaɗin
To jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon, inda za mu leƙa fagen wasanni. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada, ina ta da Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, barka da shiga cikin shirin.
Barka ka dai, Skifa.
Kamar yadda aka sani ne, yau Lahadi za a karkare wasannin gasar Premier mako na 38 kenan. Kawo yanzu an yi karawa daidai har 370, an ci ƙwallo sama da 1,091. Dan wasan wato Liverpool Mohamed Salah shine kan gabar ƙwallo 28, yayin da kuma Liverpool din ita ta lashe kofin bana na 20 jimilla. An kuma sami ukun da suka faɗi daga gasar bana, wato da suka hada da Leicester City da Ipswich da kuma Southampton. Ibrahim, an ce aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, gashi har an zo ƙarshen kakan nan wacce aka fara ta tun 16 ga watan Agustan wato 2024 kenan. Ya za ka yi kwatanta wannan gasar ta Premier ta bana?
To gaskiya, kamar yadda kai bayani dai, wasannin da aka buga a kakar wasan bana an samu akwai abubuwan da suka bada mamaki ƙwarai da gaske, saboda akwai ƙungiyoyin da ake tunanin cewa za su taɓuka abin arziki, daga baya kuma suka zo ba su yi abin kirki ba, haka kamar irin su Manchester United, irin su Tottenham, abin sun zo ba su kai labari ba, daga baya abin bai musu daɗi ba. Su Manchester City, yawwa, ka gane. To su Arsenal ma sun sare cewa wannan karan za su ƙara su zo su samu su ɗauka abin, kuma ya zo bai kasance haka ba. Ita kanta Liverpool ɗin da ta zo ta lashe gasar daga baya, ai ba a tunanin cewa za ta iya lashewa ba, saboda ana gani ta kawo sabon mai horo, Arne Slot ne, bai san kan Premier ba da sauransu da abin nan, amma kuma da hakan ya zo ya lallaba ya ɗauka. So kaga irin abubuwan da suka ba mutane mamaki kenan a kakar wasan bana.
To Ibrahim, bari mu zo wayanda suka faɗi guda uku nan gaba ki ɗaya, wayanda suka hawo ne a bara daga Championship, wato Leicester da Ipswich da Southampton. Me yasa suka kasa kai bantin?
To ai ba wani abin mamaki ba ne idan ka duba yanayin yadda suka yi wasannin nasu gaskiya, saboda wani lokaci sukan zo Premier League din ne kaman ba su abin ya shammace su, kaman ba su shirya ba, saboda ana tunanin dan akwai bambanci tsakanin gasar Championship da kuma gasar Premier League. Mutanen da zaka zo, 'yan wasan da zaka haɗu da su a Premier daban suke da wanda ka baro a Championship. So a siyasa ake samun wannan matsalan wani lokaci idan suka zo ba sa iya cike wannan gurbin da ke tsakanin wannan gasar na Championship na mataki na biyu da kuma ita gasar Premier. To sai ga ana samun irin waɗannan matsaloli. Southampton wasanni biyu kaɗai suka ci a kakar wasan bana, Ipswich huɗu, ita kuma Leicester shida. To kaga ai ba za ku kai labari ba, ana buga wasanni 38, kuna cin biyu ko huɗu ko shida, ai ba za ku kai labari ba. So kaga ba abun mamaki ba ne gaskiya da waɗannan ƙungiyoyin suka faɗi.
Idan muka zo batun Manchester City, ita ce take da kofin, amma ga halin da ta tsinci kanta.
Kwarai da gaske.
To me ya samu kamar shi Pep Guardiola bai taɓa tsinta kanshi irin wannan matakin ba?
Ka san ai tun da Rodri ya samu rauni shi kenan sai aka fara tangal-tangal a Manchester City. Kamar tun can dama shine ƙwallon nasu. To kuma abin da ya zo ya nuna kenan, saboda tun wannan lokacin ba su ƙara taɓuka wani abin a zo a gani ba, sai su yi kamar za su farfaɗo, sai kuma abin ya zo ya lalace. Ba a taɓa tsammanin cewa ko kuma ba a yi tunanin cewa a farkon kakar wasan nan Manchester City za ta ƙare tana turka-turka tana neman yadda za a yi ta samu gurbin Champions League ba. Ana tunanin ƙarshen ta ita ne za ta yi gogayya da koma waye zai lashe, in ma ita bata lashe gasar ba kenan gaba ɗaya. Sai aka neme ta aka rasa.
Kawo yanzu, Ibrahim, an riga an gama gasar za a ce, tunda an samu wadda ta lashe kofin. An kuma samu uku da suka faɗi. Yanzu abin da ya rage gurbin waɗanda za su wakilci Ingila kenan a gasar zakarun Turai. In ka hada da ta Champions League, ta Europa da kuma Conference. A ka yanzu an samu guda uku daga cikin kasan guda biyar ne yanzu a Ingila za su je, ko in ce guda shida har da Tottenham da ta lashe To saboda haka yanzu guda biyar daga Ingila ake nema.
Europa.
Idan muka duba teburin, kaga tuni dai ita Liverpool tana ciki, Arsenal tana ciki, ga Tottenham. Su waye kake gani za su iya cike wannan gurbin?
Ani ina ga kamar yadda teburin yake a halin da ake ciki yanzu kafin a buga wasannin ƙarshe, ina ga yadda ake haka za a tafi. Liverpool tana na ɗaya, Arsenal tana na biyu, Manchester City, Newcastle, to sai kuma Chelsea. Gaskiya ina ga haka za a tafi saboda Aston Villa da Nottingham Forest sun iyakacin ƙoƙarinsu da za su iya, ka gane?